Rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Danjuma TV. Yau in Allah ya so da zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake wa Infinix Smart 8 version 13, yadda ake mata hard reset. Yau insha Allahumma rabbi shine zan nuna. Bayan mun yi mata yadda ake mata hard reset, kuma insha Allahumma rabbi za mu yi bidiyo shi ma kuma akan yadda ake cire mata security ba tare da Google account ba. Za kuma mu yi mata yadda ake cire mata Google account insha Allahumma rabbi. Don haka sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana waɗannan. To ba tare da ɓata lokaci ba, yadda ake cirewa ake yi wa Infinix Smart 8 hard reset abu ne mai sauƙi. Da farko za ka fara kashe wayar tukuna. Yadda za ka gane wayar ta mutu shine za ka ji ta yi vibrating a hannunka. Bayan wayar ta mutu, za ka danne power ɗinta, makunninta na kunnawa da kuma volume ɗinta na rage ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka riƙa taɓa power ɗinta, makunninta na kunna da volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. Tana kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka yi amfani da volume ɗinta na rage ƙara, sai ka janyo ta zuwa kan wipe data factory reset ɗin nan. Tana zuwa kan nan wipe data factory reset, sai ka yi taɓa power ɗinta, ma'ana makunninta na kunnawa. To tana sake dawo da kai wannan fuskar, sai ka sake dawo da ita zuwa kan factory data reset ɗin nan, ka taɓa volume ɗinta, ka sake taɓa power ɗinta. Za ta yi wiping data, formatting data. To tana sake dawo da kai zuwa wannan fuskar, gashi yanzu tana kan reboot system namu. To sai ka taɓa power ɗinta, ma'ana makunninta na kunnawa. Ka shiga sai ka jira. Za ta kashe kanta, za kuma ta kunna kanta, za ta yi searching na ɗan wani lokaci. Don haka sai ka jira ta har ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba. Kar ka yi tunanin ko ta lalace ne ko kuma ta samu wata matsala ne. Wata takan yi minti 2, wata takan yi minti ma har 5 ko 4. Don haka sai ka jira ta har ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, shikenan yanzu ka riga ka gama yi mata hard reset. Saura yadda ake cire mata security idan ba ta da Google account kenan. Kamar yadda muka yi magana, insha Allahumma rabbi sai ku bincika cikin bidiyoyinmu, za ku ga yadda ake cire mata security ba tare da Google account ba. Kuma za mu yi bidiyo shi ma akan yadda ake cire mata Google account ɗin, ake cirewa Infinix, ga ta Infinix Smart 8 security ba tare da kwamfuta ba. Da farko bayan ka yi wa wayarka restore ko kuma ka yi mata hard reset, ta kawo ka zuwa wannan fuskar, abin da za ka yi na gaba, gashi yanzu a nan za ka zaɓi yaren da kake so ka yi amfani da shi. Mu dai yanzu gashi tana kan English, to akan English ɗin za mu yi amfani da ita. Bayan tana nan sai ka taɓa next ɗin nan. To tana kawo ka zuwa wannan fuska, ga nan ta ce, suka ce select country region, sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Bayan ka zaɓi ƙasar da kake ciki, ni da yake ɗan Najeriya ne zan zaɓi Najeriya. Bayan ka zaɓi ƙasar da kake ciki, sai ka sake taɓa next ɗin nan. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka taɓa wannan skip ɗin. Sai ka sake taɓa wannan skip ɗin.
Sai ka sanya wannan good ɗin. Sai ka sake taɓa wannan next ɗin. Sai ka taɓa more ɗin nan. Yawwa, sai ka sake taɓa more ɗin nan. Sai ka sake taɓa accept. To, tana kawo ka wannan fuskar. Idan kana so ka sake sanya mata security a kanta, gashi nan, sai ka zaɓa fingerprint ko face ko password. Idan kuma ba ka so, sai ka sake taɓa skip ɗin nan. To, me ya faru?
Ina son kai mun flashing, sai ka zara mun komai da komai.
Ka taɓa skip ɗin nan, sai ka sake taɓa skip ɗin nan, sai kuma ka taɓa more wannan kibiyar. Na'am. Ga ta Infinix Smart 8 Android version 14. Yadda ake cire mata security kenan ba tare da kwamfuta ba. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah in ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana subscribe ɗin nan. Sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.